Bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce kamar ita ce, kamar ba ita ce ba. Ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ga ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba. Wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba.
Bayan ta mutu akan rikitaccen lamari mai wuyar ganewa.
A ina ta mutu? To yaushe ne? Kai ina? Ha'a. To waye kashe ta? Kai! Ba yanzu ba ne. Ba yanzu ba ne. Hai. Ai amsan tana hannun wancan mutumin da na bari. Kai, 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 kai. Haba, ba yanzu ba ne mana. Ba yanzu ba ne. Haba.
The MTN number you have dialed is not reachable at the moment. Please try again later. The number you have called is not available at the moment.
Why, David?
Thank you.
Yawwa, David, kai a ina za mu haɗu? David, wani irin daƙiƙanci ne? Ba mu da time yanzu, mu samu mu je mana, mu je kawai. Haba da Allah. Yaushe ta mutu? A ina ta mutu? Har yanzu ina buƙatar sanin abubuwa da yawa game da Esther. Kamarin ko Benin? A ina ne? A ina zan samu wancan haɗin gwiwa? Me yasa ba ta da amfani lokacin da take raye, sai bayan ta mutu?
Habaran kai daɗe. A ce a ƙasar nan za a ɗauki sabbin ma'aikata. Ko ofa mutum ɗaya ba a bani ba, bayan an san cewa ina da yara jingim a ƙarƙashina. Habaran kai daɗe. Aini ina ba a yi min ba.
Hajiya Labiba, gaskiya wato abin da zan ga miki wannan karan ma'aikatar ce ta ɗauki waɗansu irin tsauraran matakai na ɗaukar aiki. Don ni wallahi baki ma sani ba, addu'a na dinga yi duk wanda ya sani Allah ya sa kar ya sa ya san ma za a ɗau ma'aikata, ba don komai ba, saboda yanzu nan wanda zai ɗauka kawai na ƙi wata gare ne, na ƙi masa wani abu zai ga bai mar wata alfarma komai ba. Amma ke kin san ai tsakana da ke ba haka, ake ta musamman ce.
To haka ne wallahi tallahi. Gaskiya ne. Dama ta ne bari na leko in kwashi gaisuwa da roƙon iri.
Wallahi ke kyauta. To yaya ake ciki? Yaushe za a fita abroad ɗin ne?
So ina tunanin dai insha Allahu by next month zan je Mexico.
Da kyau.
Insha Allah.
Okay.
Ina sa ran haka.
To abin yayi.
It's okay. Allah Ubangiji ya nuna mana.
Amin ya Allah.
Allah kai mu.
Amin.
Eh, insha Allah.
Ranka ya daɗe nawa. Ranka ya daɗe.
Ina jin ki.
Na ce kana da labarin alƙallar da Alhaji Kamal Lagwa ake tafkawa kuwa?
Alhaji Kamal Lawa?
Ƙwarai kuwa. Ha?
Sai kin bar labari.
La ila. Ai kwanan nan ya samu kwangila babban gaya maka.
What?
A kamfaninsa.
Inna lillahi. Ke san wannan mamaki? Na rantsa miki da Allah ba ni da labarin komai a ciki.
Ai in gaya maka wani kamfanin man shafawa suka samu za su yi masa talla. To yanzu zancen da nake maka.
Ina son ki.
Yarinyar da ta je ta samo kwangila, ko kuma in ce aka samu kwangilar ta sanadiyarta, an salwantar da ita.
What?
Ba ita ba labarinta.
An batar da ita?
A.
Kai? Hajiya Labiba. Amma fa gaskiya ban ji daɗi ba. Ya Alhaji Kamal zai yi haka?
A'a, haba ranka ya daɗe, Kamal ɗin ne baka sani ba? Ai abin da ya baka Kamal zai yi. Ka lallaɓa shi, ka bi shi a hankali, ka gano menene a ƙasa. Amma ina tabbatar maka da cewa akwai magana.
Babu damuwa Hajiya Labiba, sha kurminki. Yanzu zan gayyace shi. Zai zo ya min bayani ya aka aka mutu a ragaya.
Ni zan wuce.
Ya yi tawa.
To sai yaushe kenan?
To abin yana hannunki. Duk lokacin da kika bani lokaci.
Dan Allah ka kula min da kanka.
Ba ki da matsala ba.
Ba na son abin da zai taɓa ko ƙuda, ba na son in gifta ka.
Aji.
Ka sani.
Kamar kina gefe na.
Yawwa.
Godiya nake.
Ai ban ga kana ɗan yin ƙoƙarin wani abu ba.
To tsakanin ni da ke sai an yi kashi.
Ni ba na son wasa ba a dariya wallahi.
Transfer, I will transfer you. Alert.
Zan turo maka account number.
No problem.
Thank you.
Allah kiyaye. Kai, Labiba. Ba ma kyau.
Kira shi da Allah mu ji yana yi.
Kai.
Ki shiga ba?
Wallahi yana ringing da ɗan raina hankali. Najib. Mun riga mun ƙaraso already, mu muna wajen ma.
A'a, na dawaki. Sai fa ka jira ni. Kai ka san ba a shiga mun overtaking, kuma kai ka san ba a matsa mu.
Kai? Ka ji zancen banza, magana iska.
Dan Allah kar ka wahal da mu, dan Allah kar ka wahal da mu.
Kai da Allah ka zo da Allah.
Okay.
Ya ji mu?
Ya ji ka mana. Gwanki. Ya kamata mu sha shayin nan fa.
To da mun bari ya zo ko?
A mu sha shayi ne. Karɓo mana shayin nan.
Yanzu kuwa.
Gwanki babban harka.
Eh. A Ba dole mu sha shayi ba.
cika aiki. Gwanki.
Ya shayi. Barka da aiki.
Barka da yalla.
Ya harkoki?
Alhamdulillah.
Ya shayi, ya sauka ko yana wuta?
Ya doku.
Komai an gama?
Komai lafiya lau.
Nan suwa ya ciki?
Eh, Musa yana ciki.
Musa yana ciki?
Eh, Musa yana ciki.
Alaikum. Mashayi.
Kada dai ka ce har yanzu ba ku haɗu da Najib kafar wala ba.
Kai da Allah kafar wala na bar shi kawai, ai shi sunansa ya riga ya bi shi. Ni yanzu na biyo ne dan sha shayin kai irin na wanda ka haɗa mu. Amma yanzu wannan karan in ka tashi da Allah lemon tsamin yanka huɗu zaka samu.
To ba A ka dai huta
saboda ka san ina son lemon tsami. Kafar wala sunansa ya bi shi, rabu da shi.
Doki.
Ya kai.
Ubar gurin nan.
Me ya faru?
Wani gaye da gaye can Najib kafa wala yake nema.
To kai ina ruwanka da shi? Mu ma fa shi muke nema fa.
Ya magana ina ruwa da shi? Na fa san shi lalle ne.
Ka manta kawai.
Ba magana time bomb ne shi ko waye shi, bai kamata Najib ya zo ya same mu a nan gurin, wancan gayen yana nan ba wallahi.
Kai wai kai ina ruwanka da shi? Kai kana da kes da shi ne?
Ina da kes da shi mana, tunda na je na neman dan uwanmu kuma na san lalle ne. Abin da aka fahimta kenan fa.
Kaga yadda ya saka mu muka zo wajen nan, wallahi na yi maka rantsuwa ba inda za mu tafi, muna nan sai mun haɗu da shi a nan.
To mun jira. Abin ma bai dame ka ba kenan.
Haba, ai kes ya ƙare mutum.
Cici cici kake kira.
Ni ai in ina da kai bana jin wani abu.
Ai ba wani kana da ni wallahi suka dafe kai ba ce ba ce ka kira cincin wallahi.
Ai tunda na ji kiranka na ce to kila akwai wani motsi game da maganar yaran nan.
Haka. Eh to, da wannan ma, amma yanzu wani lamari ne ya taso ya sa na gayyace ka, nake son mu tattauna a kansa.
To akan me kenan?
Eh, akwai wata Hajiya Aisha H mai barkono. Yaya kuke da ita?
Eh to ta yi aiki a ƙarƙashin kamfani na tallace-tallace.
Bayan wannan babu wata alaƙa tsakaninka da ita?
Ita kenan. Duk da dai cewa shekaru 2 da suka wuce na so aurenta, amma ta ƙi amincewa. Daga baya kuma muka ci gaba da mu'amala har ta dawo kamfani na gaba ɗaya.
To yanzu tana ina?
Gaskiya ta mutu watanni 3 da suka wuce.
Subhanallah. Ayya. To Allah ji kanta.
Amin.
So Alhaji, tsawon lokaci kuka ɗauka da Aisha?
Ba wasu shekaru ba ne masu yawa. Only 3 years. Amma ranka ya daɗe, wani abu ne faru na ji kana ta ƙoƙarin yin magana ta?
No. Kawai akwai wani issue ne na soyayyarta da ɗan uwana. Nake so na tabbatar ko na bincika saboda na samu labarin ta yi aiki a wajenka.
Ok, to amma yanzu ya kamata a ce kuma mun koma waccan maganar ta maganar yaran, ya so sai mu ga yadda za a yi.
Alhaji, duk abin da za mu yi, kada ka tsallaka doka da ƙa'ida. Domin yin haka ne kaɗai zai taimaka mana mu yi abin da ya dace.
Insha Allah. A to na ce ofisa, in ya so daga na zo gida da daddare sai mu ci gaba da magana.
A to shikenan, ba matsala, ba matsala.
Eh to shikenan, to na zo.
Ka lafiya.
Hello?
Ki daina kira na, ni sana'a nake da Allah, kin bi kin ishi mutane. Haba da Allah. Subhanallah, Allah wai. Ni gida ayi haƙuri, ayi haƙuri.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kin ga kin ja mutane.
Oh, wata sabon gani. Ai wallahi ban taɓa tunanin wasan ɓuyan naka yana da iyaka ba sai yau.
Kai ƙarya ne fa, ba wani shege fa.
Kana ba wani shege, mutum ne a can ina jiran ka. Me kai yake nema?
Tsautsayin ta kaba shi ke sa fa yarinya ta auri dattijo. Kyale sa zai ci gaba da ɗaura karansa a rana har sai manyan dawa sun tarar da shi. Na dawaki, maza maza ja motar nan mu bar gurin nan.
Ya.
Kawai abokina me kake kallo fi sabilillah?
Ai haka ba ta taɓa faruwa ba, ai haƙuri.
Kawai ka zo ka watsa mu ruwan shayi mai zafi a kafa dan Allah.
Bari kama ruwa yanzu yanzu. Ai haƙuri. Amin gida.
Kai.
Allah ya kiyaye. Ya haƙuri mai gida.
Ka mun wani shayin da Allah in sha kawai in tafi.
A ƙara ruwa?
Ba na buƙata, kawai ka mun wani shayin in sha in tafi dan Allah.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Da ka ji an ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata istimna'i. Kamar da jama'a suke gani, wannan shine masturbation cleanser kit mallakin cibiyar Annur. Magani ne kala 6 zuwa 7. Duk wata larura da kake da ita a al'aurarka, komai jimawarta a jikinka, kankancewar gaba, saurin inzali, ƙarancin ruwan mani, rashin aihuwa, in Allah ya yarda zaka samu waraka Ta amfani da waɗannan magunguna. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamaina. Jama'ar da suke Injamaina, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamaina. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Alhaji Gafara.
Yawa. Ke, zo da Allah. Ya inna lillahi. Wallahi ina kallon wani shiri ne, kin ga data ta ƙare. Zo ki siyo min data da Allah nan ko kusa. Sauri.
Me zai hana buɗe maka hotspot?
A'a, kan in zo in cinye miki data saboda shirin yana da tsawo. Zo ki siyo min ta.
Kar ka damu, ina amfani da Bilal Sada Soft, data mafi sauƙi.
Bilal Sada Soft? Ai ko ina da labarin an ce suna da data mafi sauƙi.
Kamfanin Bilal Sada Soft ya sha bamban da kowane kamfani na sai da data.
To amma me yasa kamfanin Bilal Sada Soft ta zarce dukkan sauran kamfanonuwan sai da data?
Idan muka ɗauki abin da ake ce ma stability, kamfanin Bilal Sada Soft kamfani ne da yake sai da services ɗin shi ba wai a ce ma yau akwai ko kuma gobe babu ba. Ko da yaushe in ka zo sayan data ko wani abu ko wani service da muke saidawa a kamfanin mu, zaka samu wannan service ɗin kuma cikin aminci kuma immediately lokacin da ka buƙaci wannan service ɗin. Wani lokacin zaka sa kuɗi a wani kamfanin, amma kuma sai ka buƙaci a da maka da wannan kuɗin, amma sai ka ga abin yana ta baka wahala. Amma a kamfanin Bilal Sada Soft idan ka sa kuɗi kuma zaka iya cire kuɗinka bayan ka sa in ka buƙaci kai wani hidima na rayuwa da shi.
Kamfanin Bilal Sada Soft data kaɗai take saidawa?
A manhajar Bilal Sada Soft za ku iya siyan katin waya, airtime to cash.
Data card, Za ka iya recharging na DSTV, GoTV, StarTimes da sauransu.
Ma'aikatanmu na aiki awa 24 a kowace rana domin farin cikin abokan cinikayyarmu.
Bugu da ƙari, a kamfanin Bilal Sada Soft muna buɗe website na sayar da data da sauran duk wani irin website da kuma application.
Sama da mutane 500,000 suna amfani da datar Bilal Sada Soft. Ko menene sirrin?
Muna da kwastoma sama da 500,000, tabbas ba ƙarya kai ba. Sannan ko da yaushe wasu ma na zuwa. A kula, a ɗau namba waya na kwastoman Bilal Sada Soft kawai a cikin application ɗin Bilal Sada Soft. Haka kuma link na website ɗin Bilal Sada Soft ya kasance www.bilalsadasoft.com. Idan kuka ga wani sauyi ko wani ƙari a bisa haka, ba application ne na Bilal Sada Soft ba.
Ku yi downloading manhajar Bilal Sada Soft a Google Play Store ko App Store. Za ku ga muna da tarin mabiya, ko ku ziyarce mu a babban ofishinmu da ke Rimi, jihar Katsina.
Ko ku same mu a ɗayan ofis ɗinmu da yake a jihar Kano, number 2218, Ƙofar Waika, bayan Police Station, Dala Division.
Ko kuma ku kira mu kai tsaye ko WhatsApp a wannan lambar.
Bilal Sada Soft!
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. Matsalolin sanyi na STDs, gonorrhea, infection ko syphilis har ma da genital herpes. Masu fama da matsalar rashin haihuwa ko ciwon hanta, matsalar istimna'i of masturbation, ciwon koda, matsalar jinnu, iska, sihiri ko sammu, duk muna ba da magani. Rikicewan al'ada, jin zafi yayin al'ada ko kuma rashin zuwansa, matsalar basir mai tsiro ma'ana hemorrhoid, ciwon asma, hawan jini hypertension, ciwon siga diabetic. To da izinin Allah cibiyar mu ta Kashful Alil tana aiki ne ƙarƙashin ma anzalallahu da'an illa anzala ma'ahu dawa. Babu wata cuta da Allah ya saukar face sai da ya haɗa mata da magani. Cibiyar Kashful Alil cibiya ce da take bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbun Nabawi na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuz at-Tibb sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Ana samun magungunan Kashful Alil a duk inda kuke a faɗin duniya.
Cibiyar Kashful Alil muna ba da magunguna akan kowace irin larura kuma a warke da izinin Allah. Mun samu shaida daga sassa daban-daban wajen samun nasara da magungunanmu. Muna da rassa a ƙasashe da dama. A ƙasar Saudiyya muna cikin garin Makka. A ƙasar Libya muna cikin Misurata. A jihar Zamfara muna Gusau daidai Labin-Labin. A jihar Neja muna cikin Minna Dutsen Kura. A jihar Yobe muna cikin Damaturu Gujiba Road. Muna da branch a garin Abuja da Lagos, jihar Kaduna, Gombe da kuma Bauchi, Katsina da Sokoto. Sannan a garin Maiduguri ana iya samun mu a koda yaushe. A ƙasar Nijar muna cikin garin Maradi da kuma birnin Yamai.
Bismillah. A'a.
Umma.
Bello. Haka iso?
Wallahi Umma. Ma ina yin Ina gajiya.
Lafiya lau. Ina gajiya. Lafiya ƙalau.
Masha Allah ma.
Madalla.
Masha Allah.
Yawwa. Ina abokin naka dan gudun hijira? Na san kuna can kuna ta tafka tafkar taku ko?
Sai haƙuri Umma. Har ga Allah Umma, ina damuwa da halin da yake ciki sosai wallahi.
Gaskiya Bello ban yarda da kai ba. Da ai ka damu da shi. Da yanzu ka raba shi da wannan mummunar baƙar ƙaddarar da ya shiga. Da tun kafin ta rinjaye shi ya shiga wannan halin. Na biyu, da baka taimaka masa ya shiga wannan mummunar ƙaddarar ba. Ya samu wannan yar gaba da fatiyar. Gaskiya, kuma kai kanka ka sani. Da ka yi ƙoƙarin ka raba shi da wannan yarinya, saboda ba za ta kawo masa kwanciyar hankali ba. Daga mu har shi ba mu da kwanciyar hankali akan wannan. Gaskiya, ba ka yi wannan ƙoƙarin ba.
Umma, wallahi duk inda nake bayani ba za ki gane ba. Tun kafin ya aure ta, ba yadda ban yi ba.
Ka daina gaya min, ka daina yaudara ta. Wani aure? Ta ya aka yi auren? Waye ubangijin auren? Ya aka yi? Ina waliyanta? Ina waɗanda suka ɗaura auren? Dan Surayya ta gaya min cewa ita kanta babu sanin iyayenta. Ina kuma aka taɓa yin abin da za a yi babu sanin iyaye a ciki, babu sanin waliyai. Shi kenan ita ɗin shafaffiya da mai ce? Ko kuma haka kawai daga sama ta faɗo da ba ta da iyayen da za su wakilce ta akan maganan aurenta? Haba, to ai babu damuwa. Ka san wannan abu? Rayuwa ce. Duk wanda ya nagari zai ga nagari. In ka yi da kyau za ka ga da kyau.
Umma, da gaske ne na ɗaura auren su Umma.
Na ji an ɗaura. Su waye iyayenta? Su waye waliyanta waɗanda suka ɗaura auren? Iya? To ina so in gaya maka. Ba wai na kira ka ba ne don ka sake maimaita min abin da ni na sani. Ka ji ko? Na kira ka ne don mu samu haɗin kai da kai a matsayinka na abokinsa. Mu san yadda za a yi a samu mafita. Kana ji ko? Duk yadda za ka yi, ka ba shi shawara ya kai ta gidan marayu ko kuma ya kai ta gurin dangin uwarta. Saboda ni Shatu ba zan riƙe masa yarinyar nan ba. Kuma shi in ya ce shi ne zai riƙe yarinyar, to gaskiya ba zan ji daɗin ganin shi da wannan yarinyar a ce hankali ya kwanta ba. Ka ji na gaya maka.
Insha Allah mama. Zan iya yi nan Allah ya so ya da Umma. In Allah yadda zan neme shi. Insha Allah.
In kunne ya ji, jiki ya tsira. Yawwa.
Amma a tayi na ga kamar akwai abin da kake ɓoye min wallahi a game da Najib fa gaskiya.
To mai gida, me zan ɓoye ma? Ba ni da wata masaniya a kansa. Yadda kake zuwa wajen nan ka sha shayi ka tafi, shi ma kake zuwa ya sha shayi. To ni me zan ɓoye ma a ciki?
Abin da yasa na tambaye ka dama na ga kun saba da shi, kun daɗe kuna tare, ni kuma kwanan nan na fara zuwa.
To wai wa ya gaya ma ana sabo da kafa wala? In ya zo fa shayi kai kawai tafi kamar yadda ka zo kai ma yanzu.
To mashayi mashayi mashayi.
Me shayi dai.
Kamfaninmu ne suka turo ni domin na zo ne muku ta'aziyya.
Allah sarki.
Mun nan nemi wayarta a baya ba mu samu ba, sai daga baya muka samu labarin rasuwarta.
Allah sarki. Allah saka da albarka.
To baba shine dan kawo wannan a dan siya wani abu da shi.
Na menene wannan?
Kyauta ce kawai baba muka dan kawo daga kamfani.
Kaga, ba ma buƙata. Ba ma buƙata na gaya ma. Ka kiyaye ni, ka bar nan wurin tun kafin sa a yi ma jina-jina.
Assalamu alaikum. Me ya faru?
Wai wani kuɗi ne suka kawo min, wai kuɗin jini. Ko me zan yi da shi? Oho. Ka bar nan wurin ko sa a ma jina-jina.
Ya ka ji baba. Yanzu an zo wani mataki da ya kamata ka fahimci wata gaskiya. Yarinyar nan Allah ya mata rasuwa da jimawa. Kai ba ɗan kamfanin su ba ne ba?
Ɗan kamfanin su ne.
A'a. Nan fa a gaban ka kafin ta rasu ta ce sun yi rubutu duk shekara su ina ba ta kuɗi. Kuma tun da suka kawo, kaga ai wannan nama ne, tsaftataccen kuɗi ne. Sai a karɓa ko sadaka a yi mata.
Kai, kai, wallahi ka fita daga idona. Wai ma ni ne za ka faɗa abin da ya kamata in yi? Ƙarya kake wallahi. Ba a kai ba.
To, ka gafarce ni, amma kamar yacce iyaye suke da haƙƙi akan 'ya'yansu, su ma fa 'ya'ya suna da haƙƙi akan iyayensu. Daga cikin haƙƙin har da faɗar gaskiya. Ni gaskiya na faɗa. Sai a karɓa, sai a yi mata sadaka. Sai kaga ta amfana da shi. Amma ka gafarce ni, kakkace ne ma ba daidai ba. Kai zo ka ji. Kai dakaci na ajiyewa. Cika mana. Na. In shiga ciki mai tsantsirin siyayya zo ki ci.
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne.
Ina yaba maka ƙwarai da gaske. Amma tasirin yabon naka ba zai tabbata ba har sai ka samu mana nasara mission ɗin da muka sa a gaba.
Za a samu insha Allah. Wato ranka daɗe, ina iyakacin ƙoƙari na, ina bin duk wata hanya da na ga ta dace. Yarinyar ce al'amarin ta yana da wahala. Wato sai ka yi gabas sai a dawo da kai yamma. Amma na tabbata ina da yaƙinin ina da 80% na abin da muke bincikawa.
Da kyau. Ni ma ga wani hint ɗin zan baka.
Okay.
Ina so ka gano ta yaya aka yi Aisha ta gudanar da ayyukanta a kamfanin Alhaji Kamal Lagwa.
Kamfani?
Ƙwarai kuwa.
To me kai ta can?
Ai wannan yarinyar da kake gani hatsabibiya ce ƙwarai da gaske. Wato Aisha da kake ganinta ta yi yawace yawace da dama don ɓadda sahu, kuma ta dasa bama-bamai sai yanzu ne suke bayyana. Amma ni abin da ya fi damuna, ko da ta mutu, ina so ka yi ƙoƙari ka gano mana yaya wani actual role ma ta gudanar, kuma sannan who is her mentor.
Insha Allah zan yi hakan Allah ya ta.
Yawwa, ai na san hirmarka kuma na san kakan al'amari in ka kafe ko da za a shekara 100, I have no doubt za ka iya ƙoƙarinka don ka tabbatar da cewa mun cimma nasara.
Tabbas ƙanwarka ba ƙaramar attajira ba ce. Tana da kuɗaɗe ya matuƙa na ban mamaki. Amma sanadin mutuwarta, wayansu kuɗaɗen nata da yawa ba za su fito ba.
Baya yanzu ko ɗan uwanta na jini, ni ɗan uwanta ne na jini, uwa ɗaya uba ɗaya. Ba an ana rubuta abu na wannan ana saka magaji ba. Ko ɗan uwan nata ne je kuɗin ba su iya dawowa ba.
Ina, ba zai yiwu ba. Abu ɗaya ne zai iya sawa a samu wayansu kuɗaɗe idan an samu bayanai daga gawarta.
Kai, gawa kuma ban gane ba. Ta yaya mutum bayan ya mutu za a samu wasu bayanai daga jikin gawarsa?
Ai yanzu muna cikin wata duniya yar yayi, wadda da za mu samu gawarta za a iya yin amfani da wayansu sassa na jikinta domin sanin bayanai daga gare ta kafin mutuwarta.
Amma kuwa in dai gawa za ta sa a samu bayanan da kuɗi za su fito, to Allah ya tsine wa Aliyu. Saboda Aliyu kaga yanzu ya ƙara cutar mu kenan. Tabbas duk inda na ga Aliyu sai na fasa masa ciki.
Waye kuma Aliyu?
Wani saurayinta ne na yarinta. Gayan nan mun yadda da shi, amma ya ci amanar mu. Shi ne ya je ya tone gawarta.
Ya za in gan shi?
Ni ma neman sa nake.
Na neme shi duk inda na san zan gan shi ban gan shi ba. Amma akwai abokinsa ɗan san abun duniya ne. In ka ɗan nuna ma kuɗi ko mutuwa zai siya nemo ma inda yake. Sunansa Saddi.
To yanzu ya za in gan shi?
Mu je zan raka ka inda za mu je mu same shi.
A rushe, a ji daɗi, a shakata, a sarara 'yar gidana dar ina jin daɗinki. A sama kike jinki.
Kaga, in za ka shigo ka shigo. Idan kuma rashin mutuncinka ne tashi, sai ka koma. Dan nan babu space.
Ah, an ta yiwa zan ciki zan shigo. Ah! Kina jin daɗinki.
To ya call ɗin, ka shigo da shi? Ka yi mugun halin naka na mantuwa ko?
Wato sai yanzu nake jin fargaba da nadamar sanin Alhaji Kamal Lagwa da kes ɗinsa da ya faru tsakaninsa da Aisha.
To fa, me ya kawo wannan maganar?
Wato bayan na fita shine ya kira ni. Don akan aiken da ya mun zuwa Kaduna, na je mun zauna da shi muna tattaunawa, aka kira shi a waya. Maganganun da na je na tattaunawa su suka tsorata ni. Anya ko bai san an tona gawar Aisha ba?
To fa, wasu maganganu ne?
Na je yana faɗa a waya ne yana cewa ta yaya a tsawon wannan lokacin an kasa taɓuka komai na yadda za a tashe ta. To ba zan ɗauki wannan sakaci ba, duk wata asara da na yi kai ka ja min. Ya ci gaba da yin faɗa, da ya kula cewa ina sauraron hirar sai ya sallame ni da hannu. Yana gama yin wayan ne sai na ga yanayinsa gaba ɗaya ya canja. Kawai sai ya ce min in je kawai. Bayan wannan kuma ya yi wa Abba Zola transfer na kuɗaɗe masu yawa. Ban san me zai yi da su ba wannan kuɗaɗen. Sai Abba yake tambaya ta adireshin gidansa Aisha. Ina ga ya gama karɓa kuɗin kwangilan nan, a can yake shirya wata ƙulumbota.
Kar ka raba ɗayan biyu. Duk tunanin da kake haka, haka yake. Saboda dama na gaya maka, lokacin da aka binciko ka ba a samu ba, ya ce zai sa a nemi adireshin ta. Ba mamaki tun lokacin ya bada aikin a tuno ta a kabarin. To amma abin da zai bamu mamaki ya bamu wasu mamaki, me yasa ya ɓoye mana an riga an tona gawanta da saninta?
Kaɗan daga cikin aikinsa. Ni yanzu ina ganin zan fice in bar ƙasar nan domin na lura cewa akwai ƙura sosai. Au, dariya na baki? Me abin dariya?
To ba dole yi dariya ba, ni da nake mace bai tunanin guduwa ba sai kai namiji. Lusari, farar kura, haba osi, ka ba da maza, sam baka cancanta aikata ba daidai ba wallahi.
Da ke kin san wata rumfar ai ba shiri take rikitowa.
A Alhaji Buba, a gaskiya ina matuƙar jin nauyinka. Mahaukata ne mu? A'a, ni ba wai magana ina baka umarni ba ne, ina dai nuna maka al'amari ne na rayuwa. Idan haka goya masa baya aure yarinyar nan, Allah ya isa ban yafe maka ba. Haka ce? To ina tabbatar maka da cewa ku bari ya aure ta ɗin, za ka san da ni kake zancen. Ba zan taɓa yarda da wannan zancen auren ba, ka ji na gaya maka, in dai hanni na haife shi. Kashe waya yayi? Yayi kyau. Au. Ke Ummi, wani irin aikin banza ne wannan? Kina aiki dan na shiga ciki sai ki tashi? Dala ci gaba da yi min aiki ne. Aikin banza sun ɓata min rai, ke ma za ki ƙara ɓata min rai. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ah, yaya.
Na'am.
Ashe kana ciki?
A ke ce?
Eh.
Yawwa, ya na gajiya.
Barka dai.
Ya kuke? Kana lafiya?
Lafiya lau. Yaya Habu tana ciki?
A tana ciki. Adala.
A ai gurin ka na zo yaya.
Na zo ne akan dai maganan nan.
Binta, ni na kasa gane irin ki wallahi. Yanzu a ce mutum ba shi da wani buri sai wanda zai tayo da mutum hankali? Haba, haba.
Yanzu ya idan na zo maka da kuka na, shikenan sai ka ce na zo da tashin hankali. A duk duniyan nan wa nake da shi da zan kai wa buƙata ta? Fi sabilillahi, kai ne fa shaƙiƙi na, kai ne wa wanda yake magajin uba a gare ni. Ai kaga bai kamata ka ƙyale ni kai birz da ni akan wannan maganar ba.
Gaskiya ne, to na ji. Yanzu me kike so ai?
Kawai ne abin da nake so, ka kira Alhaji Buba ka hana shi goya masa baya.
A'a. Haba. Wai wannan wani irin son zuciya ne? Me yasa kike haka ne? Wane ne ni auren Musubahu da har ta kai in hana ƙanin mahaifinsa abin da ya ga dace a tare da shi?
Wane ne kai fa ka ce?
Ƙwarai kuwa, akan ƙanin mahaifinsa ba?
Shikenan yaya, na gano ka, tun da dama kai ka rasa taka yar, shikenan ba abin da ya ma zafi don kowa ma ya rasa nasa ba wani abu ba ne.
Ni kike faɗawa haka?
Eh mana, dan tsohuwa ta je ta sai da sassan jikinta ka rasa ta, shi yasa ni ma kake so in rasa nawa.
Billahi lazi ki kula ke.
Menene ba a gane ba, wace ce ba a gane ba, kamar ita ce, kamar ba ita ce ba, ana dare gari kuma zai waye, ko ka lura ko baka duba ba, ashe komai yana ɓoye, kai ɗan adam baka gane ba, wace ce ne ita ga tambayata, amsa ce ban samu ba, na shiga ruɗani ina nake ne, wannan ne har yau ban gane ba, wai ke ɗin wace ce, ko ke ɗin ta daban ce, gara in dakata kar da in ƙwace, kar da in fara zaton ko aljance, waye zai dube ni, ko kuma sai bayan ta mutu ne, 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 bayan ta mutu ne.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu. Za ka ga kana mu'amala da iyalinka ba ka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya da haka ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya da haka ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya da haka ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, Shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Ba da haka ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki, za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Angorogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Assalamu alaikum, sunana Humaira Ɗakin Kara, shugabar cibiyar Ɗakin Kara Herbal Medicine Center. Shin ko kun san cewa a cibiyar Ɗakin Kara Herbal Medicine Center za ku samu ingantattun magungunan da kuke buƙata? Maganin istimna'i, wato wasa da gaba, wanda hakan ke da illa ga lafiyar jiki har ya hana haihuwa. Mijinki a tafin hannunki, gado huta, mai gida sauko mu gaisa, maganin ni'ima da kuzari na maza da mata, wanda zai sa ma'aurata su dinga mararin juna a koda yaushe. Maganin ulcer matakin farko da chronic matakin ƙarshe. Akwai magungunan ma'aurata da na 'yan mata masu shirin shiga daga ciki. Maganin infection da maganin sanyin mara. A nan ne za ku samu maganin sanyi mai inganci, maganin basir da kuma maganin ƙanƙancewar mazakuta ga maza ma'aurata da kuma saurin inzami. Ina mata 'yan uwana masu sandiri, wato shaf, ƙiba ko kuma silimin. Duka wa'annan da ma sauran cututtukan da ke damun ku za ku same su ne a Ɗakin Kara Herbal Medicine Center da ke Kano, ɗan malikin Sabuwar Gandu. Za ku iya tuntuɓar mu ta lambobinmu kamar haka. Lafiya uwar jiki, babu mai fushi da ke.
Assalamu alaikum. Muna farawa da sunan Allah, Alhayyu, Alƙayyumu, wanda ya halatta kasuwanci, ya kuma yi hani da riba. Mun kuma shaida mabuɗin nasara, haƙuri, mabuɗin arziki, tsoron Allah, mabuɗin zaman lafiya, adalci da gaskiya. Ya Allah, ka sa mana albarka a watan Rajab da Sha'aban. Muna kuma gode maka da ka nuna mana Ramadan. Eh, shakka babu. El Samad, El Samad, El Samad. A El Samad komai na mata ne. Mata su ne tushen rayuwa. Mata malaman al'umma, mata hasken rayuwa, mata iyayenmu, idan babu ku babu gida, mata a dangare. Wohoho, mu ne El Samad. A El Samad da ƙaramin riba muka dogara da neman albarka. Ramadan Kareem, El Samad.
Bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu an binne ta, bayan ta mutu an kai sa'insa, bayan ta mutu ne an ka gane ta, bayan ta mutu ne an ka yo busa. Wayo, wayo, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne, bayan ta mutu ne. Ashe akwai ruɗani ba gane ba, menene ba a gane ba, wace ce ba gane ba, kamar ita ce